A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ita rayuwar zuwa take, idan ta zo kuma tafiya za ta yi. Idan ta zo ba ta tsayawa, sannan rayuwar nan ba ta jira. A'a, rayuwar gaba ɗaya kamar juyawar agogo ne. Idan yana juyawa baya komawa baya. To sai ka yi amfani da lokacinka. Masu iya magana suna cewa ba za ka iya barin gyambo ko miki ya ta zuba a jikinka ba ba tare da ka ɗauki matakin kariya da magani ba. Sai suka ce to haka bai dace ba ka zauna dumu-dumu cikin zunubi ba ka tuba. Tuba tana ɗaya daga cikin sa bawa ya yi nadama akan abin da yake yi, sai Allah ya karɓe shi. Fitsara da nuna ni na iya, ni mai sabo ne, wannan bawa ku ji tsoron shi. Sai suka ce kada ka yi dariya babu dalili. Kawai ka yi ta dariya ba a san meye dalilin dariyar taka ba. Sai suka ce kada ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba. Duk abin da ba a sa ka ba bai shafe ka ba, ko ba gefe, shine zaman lafiyarka. Kada ka tambayi abin da ba ka da buƙatar saninsa. Tambayoyi ana yin su masu ma'ana ne domin kai ka ƙaru ko kuma ka yi tambayar don wasu su ƙaru. Amma kar ka yi tambayar da ba ka da buƙatar ta. Sannan sai suka ce kada ka zauna da wanda baya ɓoye sirri. Duk mutumin da bai ɓoye sirri, bai ɓoye sirrin kansa ba ma, bare kai. Bai lulluɓe kansa ba, bare ya lulluɓe ka. Bai suturta kansa ba, bare ya suturta ka. Daga ƙarshe sai suka ce kada ka yi maganar da ba za ta amfani ba. Wato Hausawa sun ce magana zaren bunu. Duk maganar da ka san ba za ta amfani al'umma ba, ba za ta amfane ka ba, yin shiru ya fi. Nasiha ce gare ni, nasiha ce gare ki, nasiha ce gare mu domin mu gyara. Akwai ranar da za mu so mu gyara, amma kuma lokaci ya ƙure mana. Mu yi amfani da wannan damar. Ma'assalam.